Sunana Sa'idu Aliyu, Chairman PDP Tudun Wada Ward. Dalilin kiran wannan taro, abubuwan da suke faruwa a mazaɓar Tudun Wada da ƙaramar hukumar Makarfi shine babban makasudin kiran wannan taro. A matsaloli suna faruwa, ma'ana rigingimu wanda idan harka ta taho an taho kama kama za a tafi a je din a kai ga inda ake so a je, sai a zo a sa san rai, a sa ƙiyayya, a sa nuna da wane za a yi da ba wane za a yi ba. Ana nuna wariya, ana nuna wane bai isa ba, wane ne isa da shi za a yi hidima.
To yanzu kowane mataki kuke a daidai wannan lokaci?
A matakin da muke a ciki shine a wannan lokaci da muke yanzu gaba gare ku, za mu dakatar da tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon sanata, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na riko da yi a gabata.
Wannan kuna magana ne da yawun sauran 'ya'yan jam'iyyar ko kuwa na gunduman ku kawai?
A wannan ya wakana da shauran 'yan gunduma mazaɓar Tudun Wada Ward da shauran shugabanni da suke a wannan guri da muke gaba gare ku.
Shi waye wannan da za ku dakatar?
Wanda za mu dakatar shine Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP. Shi in ba shi ya kawo abu ba wanda ya iya. Mu a wannan abu da muka yi shine mun yi shi babu gudu babu ja da baya, mu zauna lafiya mu mutunta juna.
Ba za a ci kila wasu suka sa ku?
To ba wasu ba ne suka samu. Muna da damar da za mu yi, kuma muna da damar da duk abin da izo na a yi shi na adalci a yi shi. Idan rigingimu suka yawa a cikin hidima, menene mafita kuma ta yaya za a ɗauki nasarar maganin wannan rigingimun?
Me matsalar shi a ward ɗin nan?
Matsalar shi a ward babu adalci, babu ɗaukar shi babba ne ya ringi cewa shi babba ne ya rungumi girman shi, sai dai nuna wa mutane ƙin yadda da abin da ya zo da shi na gaskiya.
Sunana Haruna Abdu Makarfi, PDP ward ɗin cikin garin Makarfi, ciyaman ɗin PDP. Ni dai yau na shekara 8 ina shugabancin jam'iyya na PDP. To ana daga shekara 4 nan mun samu abubuwa da suke faruwa na rashin adalci da ake mana, ba kuma wani ne mu muke ganin yana da shi da jama'ar shi bai wuce Magaji Ahmed Jarma Makarfi ba, Jarman Makarfi, organizing secretary na jiha.
Na'am, to yanzu da kuka ɗauki mataki ko kuma in ce kuke shirye-shiryen dakatar da shi, baka ganin hakan zai kawo ɓaraka a yanayi na tafiyar siyasar jam'iyyar?
To ai mu muna neman ci gaba ne saboda matasanmu da sauran ci gaban garin shi muke so. Da haka mu a gurinmu dakatar da shi shine mafi sauƙi domin mu samu mafita.
A sunana Ahmad Ibrahim Gazara, a mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Gazara. Wato matsayata akan wannan mataki da aka ɗauka ya yi daidai, saboda irin wannan matakin ya kamata dama a ɗauka domin neman yadda za a samu a zauna lafiya a cikin jam'iyya. Duk wani mai hakki a tabbatar hakkin shi yana zuwa inda yake. Amma mu dama ba za mu goyi bayan a ce a ci gaba da tafiya a murgine irin wannan idan ba naka ba kai babu wani ɗa a cikin jam'iyya wanda yake da damar da zai iya motsawa. Saboda haka muna goyon bayan waɗannan 'yan jam'iyya ko shugabannin jam'iyya da suka yi wannan dakatarwa. Sun dakatar da Sanata Makarfi, tsohon gwamna, tsohon sanata kuma tsohon shugaban jam'iyya na riko na ƙasa. Sun kuma dakatar da Magaji Jarma a organizing secretary na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Saboda haka muna goyon bayan su 100%.
Sunana Bashir Haruna, financial secretary na Makarfi Local Government PDP, kuma na fito daga mazaɓar Tudun Wada, mazaɓar da Sanata Makarfi yake.
To matsayarka akan wannan batu da ya bijiro?
Eh, matsayata shine ina goyon baya 100% saboda ai wannan abu ne wanda aka ɗauko na alkhairi, saboda duk da aka ce ana neman gyara to abu ne mai kyau. Shi wannan bawan Allah a duk lokacin da aka samu haɗin kai ana tare a jam'iyya, ana tafiya uwa ɗaya uba ɗaya, to duk lokacin da aka ce ga wani abu ya taso za a yi shi na alkhairi, ma'ana ne kamar primary election da sauransu, to sai ya zagayo da wasu abubuwa da za su kawo matsaloli da ɓata dukkanin wani abu da ake ciki na tafiya. Saboda burinsa shine ya sa wasu mutane da ke aljihun shi shafafu da mai. Idan baka cikin mutanen da suke cin wani aljihun nashi, to ko mun kima ka darajar ka da san da mutane suke maka, za a yi duk yanda za a ga an kau da kai, ba za a baka dama ba. Kuma wannan abu an daɗe ana yi, so tun 2015 haka aka yi, kuma muke ganin cewar bai kamata a ci gaba a yi ta yin irin wannan abubuwan ba.
Yanzu a matsayin ku kuna ganin ƙura ta kai bango kenan?
Gaskiya ƙura ta kai bango, saboda ko ba komai da yake magana yanzu a 2015 ma haka suka mana irin wannan antifatin, yayin da marigayi Baranku ke takara, kowa ya sani in zai faɗa maka gaskiya A wannan shekaran ba su zaɓe shi ba, ba su zaɓi Rufa'i Mustapha ba, hatta ma ba su zaɓi Jonathan ba. Wannan shine maganar gaskiya. Da da haɗin kai an yi abin da ya kamata, an ba kowa haƙƙin shi, an bar mutane sun zaɓi abin da ya dace, ai da an kai ga nasara. Amma yau gashi saboda yin rashin abin da ya dace da ba rashin ba kowa haƙƙinsa ya kai ga mun shekara 8 muna adawa, gashi mun ƙara shiga wata shekara 4 za mu shiga da adawa a jihar Kaduna. Da an yi abin da ya dace, maybe a 'yan takarar gwamnan nan akwai mutane wanda suka fi so, suka fi ƙauna, suke so su zaɓa, amma saboda shi ba yana tare da wancan ɓangaren nashi ba ne ba, aka hana shi dama. To kawo wanda mutane ba su gamsu da shi ba, shi ya jawo kifewar jam'iyyar a wannan lokaci.
Me yasa sai yanzu za ku yi wannan abu?
Eh, saboda ai duk lokacin da aka maka duka ɗaya, aka maka biyu, aka maka na uku, to lalle lalle ya kamata na ukun nan ka mai da martani. Kuma saboda mun yi ne saboda muna buƙatar a samu gyara, saboda kada mu ƙara shiga zaɓe na gaba da irin wannan halin da muke ciki.
Sunana Usainu Hamisu Guruji, wanda aka sani da suna Buzu Kes, tsohon PRO na PDP na Makarfi Local Government kuma ESCO na Local Government presently yanzu.
To gashi an ɗauki matakin dakatar da wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, shin ka bi sahun 'yan uwanka na dakatarwa?
Na bi sahu, wannan abu ya yi kyau saboda ni dai tsohon ɗan gidan ne, kuma dukkan wata tuttuka da ake a gidan a baya da ni ake yi. Ganin cewa ba a shuka abin da jama'a za su ci gaba yasa na tsallake na koma inda na ga yafi mun zai kawo ci gaba.
Na ka tsallake ne?
Na tsallake, yanzu ina cikin tafiya na PDP kuma ƙarƙashin jagorancin ɗan iyan Gubuci, Alhaji Abubakar Mustapha.
To yanzu kuna ganin wannan mataki da kuka ɗauka zai kawo maslaha a tafiyar jam'iyyar?
Insha Allahu, saboda me mu da ake mai da mu 'yan bora, ni lokacin muna tare da wayannan mutane na ga makirci irin na siyasa, na ga irin rahin ƙiyayya ta siyasa, saboda an kulle ƙofa da ni ba ɗaya ba biyu ba. Shi wanda yake tunanin shi ke juyawa. Mun zauna mu 25 a gidan shi a Kaduna. Abin da yake roƙo iya kujerar shi yake magana. Akwai ɗan takararmu na rep, akwai na assembly irin su marigayi Bronco da Rufai Mustapha Ciro Mungubuci, duka baya ta tasu magana yake. Idan an zaɓe baya ta Jonathan mai neman shugaban ƙasa, idan an zaɓe shi na kare iya kujerar shi ne. Muka dawo muka ƙara zama a nan gidan mai gidana Garba Sabon Gar a nan Zaria, da muka zauna nan duk wani mai ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na Makarfi Local Government an zauna an ce ga roƙon Ahmed Makarfi, yana roƙo ne akan kujerar shi. Magana duk wata kujera ta shugaban ƙasa ko ta waye ita dai tashi yake yi kawai.
Ni sunana Ishaya Yohana Haruna daga mazaɓar Gubuci, kuma mataimakin sakatare na jam'iyyar PDP a yanzu haka a ƙaramar hukumar Makarfi. To kamar yadda ka ji, waɗanda alhakin abun ya rataya a wuyansu 'yan mazaɓarsu ne, 'yan garinsu ne, da su suke kwana, da su suke tashi, suka faɗi wannan illar. Mu da muke a waje muna goyon bayan su 100% don mun tabbatar da abin da suka faɗa abin da yake faruwa ne a jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Makarfi, wanda kuma ba sabo ba ne, sananne ne, duk wani ɗan jam'iyyar PDP ya san da wannan abu. Waɗannan mutane hatta yanzu ni da kake tambaya ta ko kuma kake neman ra'ayina akan abin da aka yi, na fi kowa ciwo da baƙin ciki. Saboda irin waɗancan abubuwan da ka ji an bayyana na ƙiƙi juna da rashin amincewa da mutane, sai dai in za ka yi abin da ake so a yi na rashin adalci. Ni kaina ban san ran da aka kira ni last taron jam'iyyar PDP na ƙaramar hukuma ko na matakin ward ba a matsayina na ɗan jam'iyya. An cire ni, an share ni, ba a komai da ni, kuma ire-ire na muna da yawa. Ba a kira ka ba, ba a neme ka ba, ba a yi komai da kai na jam'iyya ba. Sai kama karya kawai, ba wani abu na kirki da wani ɗan jam'iyyar adawa zai gani ya yi sha'awa ya ce kai, jam'iyyar nan jam'iyya ce da ya kamata mu zo mu bi mu haɗa kai mu haɗa.